Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 31. Mu kuma yayin gida namu kuskuren mu ma daban. Kamar yadda kika dinga ta kuskure lokacin da kika baiwa Rufe da dama ta raina ki. Tun bata shigo ba, sa'an nan kika dinga ƙoƙarin lalle sai kin tilasta mijinki ya fasa auren. Bayan kin manta, bayan yana da damar sake ƙara wasu biyun ras, kina yunƙurin ki haramta halas, ki soke faɗin Allah, ki fito na fito da ayarsa ko? Hasashen ki na gaba kuma ki cutar da amaryar idan ta shigo, ki amfani da jimawarki ki rayuwar aure da rayuwar gidanki ki zalunce ta. Ki sa miji ya kaskanta ta, ki dora mata dukkan laifi. Ki hana ta sakat. Wasu daga cikin mu bibi malamai su raba auren kamar yadda ake samun wasu amaran da ke bibiyan malaman su ma su raba uwar gidan da mijinta da yaranta da kuma gidan nata ma baki ɗaya. Gaba ɗaya mata mun zama maƙiyan junanmu. Muke yaƙar junanmu da haifarwa da junanmu matsala. Kullum damuwar mu ita ce kishiya. Kishiya ta hana ni zaman lafiya, uwar miji ta hana ni zaman lafiya, ƙanan miji sun hana ni zaman lafiya, faccala ta sa ni a gaba, matan waje yake nema. Duka dai matsalar mata ne, matsalar yan uwansu mata. Mafitar ɗaya ce, kowa ya tsarkake niyyarsa, kowa ya ɗora rayuwarsa bisa mizanin abin da Allah ya ce ya kuma umarce mu. Kar ki cuci wani kamar yadda baka son a cuce ka, sai kowa ya zauna lafiya. Mu fita daga matsala. Kakata ta taɓa bani labari a baya, idan aka ƙara miki kishiya, kunyar ki take ji, kunyar haɗa idanu take da ki, saboda tana ganin ta aure miki miji. Yayin da ke kuma a naki fannin uwar gida kike riƙe ta hannu biyu biyu, kike mata kallon ƙanwarki, yadda zaki mu'amalanci ƙanwarki ba zaki so ta cutu ba, haka kike mata ita ma. To a yanzu fa haka muke? Auren mai mata ba matsala ko kuma ba matsala ko laifi ba ne ba, amma dole ki san cewa zaki ga bambance bambance, wataƙila ma ki haɗu da wasu ƴan ƙalubale. Haka nan dare ɗaya ba zai yi kice zaki zama ita ba, kamar yadda ita ma ba za ta taɓa komawa ke ba. Kamar ɗan makaranta ne, a ranar da ka shiga ba zai taɓa yiwuwa ka ce so kake ka kamo ɗan aji shida kana aji ɗaya ba, ko so kake kai suna farin jini irin na ɗan aji shidan nan ba. Komai na rayuwa mataki mataki ne, haƙuri kuma shine matakin dukkan nasara. Cikin gamsuwa maman Ummi take kaɗa kai. Ba shakka muna kuskure kam, ko yaushe ne mu ne matsalar junanmu. Mama Amir ɗin ta gyaɗa kai. Ƙwarai kuwa, duk da su ma mazan suna da tasu muhimmiyar rawar da take suke takawa. Sai dai mu namu mijin alhamdulillah yana bakin ƙoƙarin tunda yana ƙoƙari har yanzu. Hararta mama Ummi ta jefa, hararar mama Ummi ta jefa mata. Eh mana, kya ce haka mana, kullum dai dama ai baya laifi a wajenki. Dariya ta sanya tana miƙewa. To dama ta yaya ki ma bai laifi a wajenki ba? Suna dariya dukkan mama Amir din ta fice. Mama Ummi ta saki ajiyar zuciya tana godewa Allah da ya gane da ita da gaggawa, da yanzu yadda maman Amir ke hidima da ita da ta ji kunya. Wannan kenan. To Rufaida fa, tun daga lokacin da ta amsa takardar ta sai ta yi tsammanin za ta sake buɗe sabon babin rayuwa ne. Ta yi aure da mutumin da zai daina nuna mata ƙauna, ba zai daina nuna mata ƙauna da tattali ba kwatankwacin yadda take samu a yanzu ba. Sai dai kuma abu na farko da ya so bata mamaki shine yadda suke mata kauce-kauce. A duk sanda ta yi magana auren, kowannen su ya so mai mata yawo da hankali. Daga ƙarshe ma manufofin su suka fito, kowanne so yake kawai su yi rayuwa a waje. Da ta nuna kin amincewarta ba su takura mata ba, sai dai sun soma janye duk wani kuɗi da suke kashe mata ne da tallafi da suke bata. Sa'annan suka ci gaba da yi mata goce-goce kan turowar tasu gidansu a magana aure. Sannan sannan sai suka soma guduwa baya ɗaya bayan ɗaya. Da ta ga haka ita ma sai ta watsar da su ta kama wasu. Su ɗin ma duk kan gwajja ce, abin da ya kawo waɗancan shi ya kawo su suma. Haka ne abin da ya kori waɗancan shi ya kore su suma. Tun abin baya damunta har ya soma damunta. Tafi tafi sai manema suka fara ja baya, sai ta yi kwana da kwanaki bata ga walƙin kowa ba. Haka nan ba a neme ta ba. Jikinta ya fara sanyi sanda ta soma shiga zawarci don gaske. Dan kowa ya zuba mata a idanu, hatta da kakarta. Wannan karan ta yi watsutsiya da lamuranta. Mamanta ma da take dan samun goyon baya daga wajenta, yau daɗi ne gobe akasin sa. Don da na tambaya ko da kalli ne na wanki bare kuɗin kashewa, za ta ma faɗan ta gaji da hidima da ita. Tafi da miji ta yi aure kawai. Kai ta namijin ma bare ta tsaida shi. Jikinta bai sake sanyi kalau sai ranar da ta je asibiti bata ji daɗi ba, za ta ga likita. Mata babu wahalar sabuwa tsakanin su. Kafin zuwan likitan wajen zaman jira hira ta ɓarke. Ashe matan aure ne da zawarawa. Sai ta ji rabin hirar kamar dan ita ake yi ma magana. Wata mata ta ƙarshe ita ta ja hankalinta. Shi zaluncin aure a tun a duniya Allah yake sa kai sa. Duk wanda ya cuci wani, walau mata ko miji, inda kika ce ba za ki haƙuri ba, auren zamani sai dai ki tafta ana irga miki aure. Kowa haƙuri yake yi inda an sauke miki haƙoƙinki da duk Allah ya sharɗanta musu, to duk abin da zai biyo baya mai sauƙi ne, sai dai idan an take doka Allah ne ko akwai cutarwa mabayyaniya. Duniyar tunani ta faɗa mai zurfi, tana nazarin iya zaman su da Jibril ba su taɓa kwana sun tashi babu abin da za su ci ba. Bai taɓa hana su sutura sanyawa ba, hatta da ruwan sha ba su shan na famfo, sai dai idan ya ƙare ne ko kafin ya dawo daga kasuwa. Ba za ki tambaye shi abu yana da shi ya hana ki ba. Ta lissafa abubuwa da dama game da Jibril ɗin.
Ita ɗaya tana zaune a wurin. Hankali sai hankalinta ya koma gare shi, sai dai duk wata hanya da za ta bi don samun damar koma gare shi lokaci ya riga da ya ƙure mata. Ashe dama sau ɗaya take zuwa mutum a rayuwa, sai dai matuƙar sa'a ne yake samun dama ta biyu, sai mai matuƙar sa'a ne yake samun dama ta biyu. Ko ta fuskanci 'yan gidansu da zancen babu wanda ya tsaya ya kula ta. Yayanta ne ma ya ce da ita, ban sake yadda baki da kunya ba sai yau Rufaida. To bari ki ji na gaya miki, kaf cikin mu muna da kunya da ba za mu iya tunkarar Jibril ba. Ke da baki da ita to bismillah. Kakarta kuwa duka ta kai mata, abin da ka sai tare ma ya mata yawa. Tabbacin da ta samu cewa Jibril ya mata fintoka kuma ta rasa shi yasa ta soma koma koyawa kanta yadda za ta fuskanci rayuwa. Ta san cewa ta gama gane kuranta a ƙwararren lokaci, don haka ta soma ƙoƙarin gyara dukkan wani kuskure nata. To haka ce gaskiya ɗaya ce, haka nan ta samu kanta da shirya zuwa gidan Zahra ƙawarta. Hannu biyu biyu ta amshe ta, amma tana mamakin ganin Rufaidan a gidan saboda san ba ta zuwa. Ta fuskanci Zahra na gaya mata gaskiya. Da kallo take bin Zahra gane da ta yi kalau da ita, ko bata faɗa ba, bata ta san bata nemi komai ta rasa ba. Ta saka shiru sai ta ce ta tanka. Ki ba kike kawai abin ki Zahra, kamar ba wanda ke gidan kishiya ba. Murmushi tai sanda take zuba mata lemu. Ni ai ba kishiya gare ni ba, abokiyar zama ce ni, kuma don kana da abokiyar zama sai ka dinga ramewa ka ki kumari. Ta juya tana murmushi ita ma. Har yau dai kina nan da aƙidar nan naki akan kishiya Rufaida, ta faɗa tana ɗan dariya. Mun rabu da Jibril fa watanni kusan 9. Da mamaki take duban Rufaida. Bata ɓoye Zahran komai ba, ta gaya mata da kuma wanda ya yanzu ya fito yake neman aurenta, wanda shi ɗaya ne yake da niyyar aure cikin maneman nata. Ajiyar zuciya mai nauyi ta saki kana ta ce, tun farko ne Rufaida tunanin ke gurɓace. Kin san ta ina? Sai ta girgiza kai. Da farko yadda kika tashi cikin unguwa wata ta musamman yasa kika ɗora kanki abubuwa da yawa, kika zauna kika tsara kanki yadda kike so rayuwarki ta kasance. Kina jin kamar dole hakan za ta kasance miki. Manemanki suna miki hidima sosai saboda kowa so yake yi ya kai ki gidansa. Hali ko da ba nashi ba ne ba ya ara ya yafa ma kansa duk dan ya burge ki ya ja ra'ayinki zuwa ga amincewarki. Duka sai kika ɗauka a haka ne, kika yi amanar cewa haka ne, baki taɓa sakawa ranki cewa wataƙila ba haka yake ba. Wataƙila ya ara ne ya yafa don ya samu soyayya. Bar na sanya wa raina bayan mun yi aure zan iya ganin canji iri daban-daban, zan iya haɗuwa da ƙalubale. Bari na cire tunanin za mu ɗora da mu'amalar mu ta waje. Bari na sanya wa raina ibada zan je. Bari na saka tunanin cewa zan iya haɗuwa da ƙalubale nau'i daban-daban. Soyayya kaɗan ce, haƙurin juriya da kawaici ya fi yawa. Ƙauna da tausayi shine zai ci gaba da riƙe mu. Sai kika sa wa ranki wannan halayyar da ɗabi'a ta waje ita za ta ɗore. Dukkan abin da kika samu a waje a cikin ninkin sa zaki samu. Baki taɓa tunanin ma zaki samu daidai da hakan ko ƙasa da hakan ba. Daga sanda kika shiga kika komai ya canza, sai kika soma samun matsala don ba ki tunanin faruwa hakan bare ki shirin tabbatar sa. Sai aka soma samun saɓani saboda an lallaɓa ki an kuma ɗauko ki kamar sarauniya. Kin yi tashi a midiya, unguwa da makaranta, kina ganin kin fi ƙarfin dukkan wulaƙanci ko rashin kyautatawan namiji. Sai kika ga kanku ɗaya bai isa ba, ba kuma zai taɓa isa ba. Ta fannin matansa na gida da yawan mu sanda mai mace ya zo auren mu, abu na farko da muke so mu ɗarsawa a ranmu shine wanda shi ke kashe mu, cewa ta gaza ne, jaka ce, babu abin da za ta iya. Ta gaza hana shi kallon wacce kowace mace bari ya nemi ƙarota. Mun manta cewa zukatan maza Allah ya halicce su ne da ƙarfin ikon ɗaukar soyayyar mace huɗu. Wai wasu suka ce halin maza 'yan China suka kalla suka yi waya mai sim huɗu. Sai suka ɗan yi dariya ga baki ɗaya sannan Zahra ta ɗora. Sannan ƙawata zuciyoyinsu da san mata, da yadda kika kai ga ƙwarewa da iya komai ta fannin rayuwa da zamantakewa, baki isa ki hana zuciyarsa so ko kallon wata ba. Jarabawar mu kenan yayin da ke yunƙurin shiga buriki wacce ta tozarta ta wulaƙanta, kin mata adalci kenan. Idan ƙanwarki ce ko yayarki ce ko ƙanwar mahaifiyarki zaki so ta tozarta haka? Kai Rufaida ta girgiza cikin sanyin jiki. To ko da yaushe tunanin mu kenan, ba ma tuna cewa idan mu ne ba za mu so hakan ba. Son kawunan mu ya mana yawa, mun yi watsi da maganar ma'aiki fofofo ta fannin kishi da yake cewa mu so junan mu, musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya cuce shi, kada ya zalunce shi. Duka muna manta tarin hadisai da ayoyin, muna yin gaban kanmu, shi yasa muke ta fama da wahala muna fagaramniya a duhu. Inda za mu koma bisa tsari da turbar koyarwa addini kafa da kafa a yau da mun yi dariya mun yi shewa ko mu kowa da ya rabu da matsalarsa. Muna jahiltar rayuwar aure, mazan mu da matan mu, muna makaucewa tarba ne. Ki bar hangen gidan wata, duk matar da kika gani cikin gidanta ta ɗauki wasu shekaru, haƙuri ne ya kai ta ga wannan bigiren. Kenki ko matsayinki ko nasabarki ya bar ruɗarki. Ki dinga ganin cewa idan kika fita tarin maza suna jiran ki ko suna son ki. A'a sam, waɗannan ɗin da kike gani duka na bogi ne. Wallahi wallahi kika bari son zuciya kai ki ga kashe aurenki, kika zalunci mijinki, ki guji ranar da Allah zai hukunta ki. Ki gode wa Allah da yasa kika samu Da guda ɗaya ma ya zauna. Abin da zaki ɗora shine istighfar kada Allah ya jarabce ki a sabon gidan aurenki sanadin kuskuren ki na ba. Ki rabu da dukkan kawar da ba za ta baki shawara bisa turban musulunci ba. Sosai jikin Rufaida ya ida sa mutuwa, ta kuma gano kurakurai masu tarin yawa da tafka cikin rayuwarta. Kusan dukkan abin da Zara ta faɗa mata haka ne. Ko da a can abin da ya rage kusanci da shakuwarsu da Zahra, faɗan gaskiya irin na Zahra ɗin. Ita kuma a sannan duniya tana mata guda akai. Gidan Zahra ta wuni, sai yamma ta koma gida, tana sake jaddadawa kanta za ta gyara dukkan wani kuskure nata don ta yi kyakkyawan ƙarshe da kuma rabauta da sauran mata suka rabauta. Alhamdulillah, to a nan muka ƙarshen wannan labari na mai suna Hangen Dala. Da fatan ya ilmantar kuma ya nishaɗantar da ku. Mun gode, bisalam. Bismillahir.